وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
To wahudu ila tayyibi, wato kuma su mu'minai ana ce musu a nan duniya ku natsu fi duniya, cikin duniya, ila tayyibi min alqawli, zuwa ga mai kyawu na magana, shine la ilaha illallah, ko kuma za ku yi magana, ku yi magana mai kyawu, domin galibi kafirai alfasha suke yi. Wa hudu ila siratal hamid, ku shiryu zuwa ga hanya ta ta Allah wanda ake gode ma, ai tariqin hanya Ubangiji al-mahmud wanda ake gode ma, wa dinihi, kuma da addinin sa. Haka ake ce musu. Innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يريد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
To nan da an ka ce ku shirye zuwa ga mai kyawu na magana, sai la ilaha illallah. In an ce shirye zuwa ga la ilaha illallah, wato duk abin da ka kunsa kenan. Kun fahimta ko? Ba ka faɗa dai kai kwancin ka ba. Wato ka yi tadbiqin duk abin ka karanta, ka yi tadbiqin abin da ka kunsa. Kun fahimta ko? Innal ladina kafaru, lalle waɗanda sun ka kafirta, wa yasudduna an sabilillah, ba kafirta ɗaya ba, kuma suna hana mutane daga hanyar Allah, wato suna kange mutane daga hanyar Allah. Wa adal masjidil haram, kuma suna hana mutane zuwa masallacin abin nan Makka, alladhi ja'alnahu lin-nas sawa'an al-akif wal bad, wanda mun ka sanya ga mutane sawa'an al-akif wal bad, wanda an zaune ciki da wanda yake ba kauye ba ko mai zakkuwa, duk daidai suke ciki. Wato Makka, wato abin ita ce garin musulunci, da wanda an zaune ciki da wanda yake ba kauye, in an kai maka duk ɗaya ake. Saboda haka wato wasu malamai suna hana gidajen Makka a riƙe su don haya, kowa ya ya zauna. Kun fahimta ko? Domin an ce kowa duk ɗaya ne, ɗan gari da wanda an ya taho. Sai dai a bar shi abin nan, sai dai a bar shi fili ko a satantinsa. Amma kuma abin nan malaman Malikiya, domin an ce a bar shi fili mutane suna samun wuri, ba da wato ba laifi mutum ya sai shi gyara don muka baki su samu abin nan, shi kuma ya samu ɗan sana'ar da yake. A tsari ikhtilafa fi ma'ana tasmiya, an yi saɓani da an kace duk kowa daidai suke cikin haramin Makka. Ila fi tiranihi, da girmama shi. Saboda haka sai kenan ba laifi ɗan gari yana da gidansu, ba ko shi kuma shi haɗe ya koma. Wa qada'in nuskihi, da yin abin nan ibada. Kun gane? Eh.
To da wannan ne ba za mu ga laifin saboda wannan dalilin na kamar kama ga waɗannan gidaje an ce an yi da wani ake.
Eh.
Wanda za mu ga ba za mu ga laifin yanzu kayyade alhazai da ake.
Shi wato inda yana yiwuwa ne. In yanzu yanka saki mutane duk sun ka tafi, kaddara daga Najeriya yanzu in ka yi saki hanya, ka samu dubu mai tan. Ina ka samu jirgin da ta su? Eh? Wato waɗanda sun kafir da wasu duna an sabilillah, suna kawo da suna kauce mutane daga hanyar Ubangiji. Wa adal masjidil haram, kuma suna hana mutane daga masallaci mai alfarma ko kuma tsararre. Alladhi ja'alnahu man saka, wanda yake mun sanya shi wurin ibada wa muta'abbada linnasu, ga mutane, sawa adil akifi wal bad, wanda yake wanda arba mai zazinta ciki da bako wanda ya taho duk daidai suke ciki. Shine yake an yi khilafa ga wannan daidaitawa da an kawo mutane, an ce da girmamawa wa qada'i nusuhi, da yin ibada ciki. Wakila fil nuzul bihi, ko kuma ga sauka gare shi. Wato in mutum ya riga ya sauka kamar cikin masallaci ne, ba a cewa wani tashi don wani ya zauna. Wala yuqadu ahadun idza kana qad sabaqa ila nuzul bihi, ba abin hirgitar da wani a tayar da shi in ya riga ya zauna. Kun fahimta ko? Wa man yurid fihi bi ilhadin, wanda duk yayi niyya a ciki, wato yayi ilhadi, abin da ilhadi karkatar da addini da ƙarya. Ay udula an ya karkace wato daga nufi, wal itidal da daidaita. Yuqalu alhadi fi dinillahi, ya yi ilhadi ga addinin Allah, wato ya karkace. Duk wanda ya karkace addini Bi zulmin, da zalunci, da sababi zulmin, wato ya sani da gangan yayi, bi an alhada fihi amdan, yayi ilhadi ciki da gangan, wa huwa ya'rifu annahu ilhadin, ya san ba addinin ƙwarai ne yake da ciki fi dinillahi, ga addinin Ubangiji. Nuziqhu min azabin alim, za mu ɗanɗana mai daga azaba mai tsanani. Ko ina cikin duniya ba a yi ma ba awa mutum azaba saboda ya yi niyyar yin cuta, sai in ya aikata. Amma idan mutum ya yi niyyar karkacewa daga addini ko yin zalunci cikin Makka, to Allah zai dandana masa azaba.
Game da zama cikin masallaci. Idan ana mutum yakan zanna sai wani lura ya tashe shi. Dan ko tarbe shi a wajen ko littafin da yake nazari. To ko wani ko makocin wurin yakan ce akwai wani wurin ya
Eh, to wannan ya nuna lalura ta tayar da shi yana nan bai kai turin ba. Wa haka ko ai nuziqhu min azabin alim.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
To ya bayyana yadda an ka gina ɗaki, ku diba ana suna aiki suna girmamawa aikin da suke yi. Wazkur, ka ambata, iz bawwa'na li Ibrahim makan bayt, lokacin da mun ka zaunar da Ibrahim wurin ɗaki, liyabni yahudan shi gina shi. Wa kana rafi'a min zaman tufan, da lokacin da Allah ya yi ya abin nan liyabniya ne an gyara liyabniya. Wa kana rafi'a min zaman tufan, an gina shi a wurin da ƙasa ta fara bayyana akan ƙasa. Sannan bayan haka nan an ka mala'iku suka gina shi. To bayan haka nan sannan zamanin tufan sai aka ɗauke shi. To bayan haka nan aka umarci Ibrahim ya gina shi yanzu. Wa amarnahu bi bina'ihi, mun ka umarce shi da gina shi. Fa jaa ila mawdi'i, ya tawo zuwa ga wurin da ake gina shi. Wa banahu ala asasi Adam, ya gina shi bisa ga asalin da Adam ya gina. Wa ja'ala tulu fi samai sab'ata azrin, tsawon shi zuwa sama wato gini zira'i 7, bi zira'ihim, da zira'in mutanen wannan zamani. Wa zar'ihi fil ardi 30 zira'a, amma wato abin wajen tsawon shi ga kasa wato 30, bi zira'in, da dai zira'in su. Wa dakhala hajara fil baiti, wato hijir Isma'il yana cikin daki. Wa lam yaj'al lahu saqafan, ba ya da daki, ba ya da rufi, wato gini ɗaya ne babu rufi. Wa lam yaj'al lahu saqafan, waja'ala lahu baban, sannan ya sa mai ƙofa. Wa fara lahu bi'ran, an kai rijiya ciki, yulqa fiha ma yuhda lil bayt, duk kyautar da an kawo ma daki na ake sawa, wannan kyautar na ita ake gyara shi da shi. Wa banahu qablahu shi, wato kuma gabanin Ibrahim akwai ɗayan Adam wanda ya gina shi, wato shi wa qabla shi Adam, gabanin shi Adam ya gina. Wa qabla Adam al mala'ika, kuma gabanin Adam mala'iku sun gina. Saboda haka wato waɗannan gina ɗaki, gini na farko na mala'iku, sannan shi ya gina Adam, bayan Adam shi, bayan shi sai Ibrahim, bayan Ibrahim sai abin nan, wato abin nan Quraish, abin nan Quraish sun gina zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan yana da shekara 35. Bayan haka nan kuma abin nan Abdullahi bin Zubair ya gina. Bayan shi kuma abin nan Fatimiyuna sun gina. Sannan bayan haka kuma waɗannan Saudiyu ba ginawa sabo sun kai ba, ƙara rufi. Sannan kuma Kusai ya gina, wato gabanin bayan ginin Qurayshawa Kusai wanda yake shi ya fara yi masa rufi, ya tafi ya samu wata jirgi wajen Jidda wanda yake ta ɓaci an ka barta, to wannan itacen nan sai ya ɗauko ya yi rufi da su. Kun wanda ko mutum 10 dai ne. To wato lokacin da suke gini, wa lokacin da Ibrahim yake gini, wa umirna Ibrahim wa amarna Ibrahim, kuma umarci Ibrahim Allah ta shirki bi shay'an, kada ka hada komai da ni wajen ginin ɗaki. Wata shirbaiti, ka tsarkake ɗaki na daga gumaka, da ɗaki na don masu tsawafi, wal qa'imina, da masu tsayuwa ciki, masu sallah ciki, war ruka'i sujud, da masu ruku'i masu sujuda. Ya ambaci ruku'un abin rukuna biyu na aikin sallah.
Wato abin nan ruku'i da sujuda, masu yin ruku'i, masu yin sujuda. Wato kenan a tsarkake wannan ɗaki, a gina shi don masu abin nan masu zama ciki da masu yin sallah. Wannan ya nuna ko ka cikin abin nan cikin hurumin ka zauna ko cikin masallaci ka zauna ba da ibada ba, fuskanta Ka'aba dai ibada ne. An ce ana saukar da lada 100 kullun, 40 don masu fuskantar Ka'aba, 60 don masu sallah. A kullun, ko ba su ce komai ba. Sai dai makaruhi ne idan mutum ya shiga cikin Ka'aba ya miƙe kawo zuwa gare ta. Kun fahimta ko? Sai mutum ya kame ya daina.
Akar makalla. Na irin namu.
Cikin nasi.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Wa'azin fin nasu bil hajji, bayan ka gina aka ce ma Ibrahim shi wa shi kira ga mutane wato su taho haji. Fanada ala jabal Abi Qubaisin, bayan ya gama ginin daki sai ya hau jabal Abi Qubaisin wannan da Safa take ciki. Ya yi kira ki ya ayyuhan nas inna rabbakum bana baitan wa awjaba alaykum al-hajj ilayhi fa ajibu rabbakum. Wato Ubangijinku ya gina ɗaki, ya wajabta muku hajji zuwa gare shi, ku karɓa mu kiran Ubangijinku. Faltafata bi wajhihi yaminan wa shimalan, ya karkata da fuskarshi dama da hagu yana kira, wa sharqan wa garban, gabas da yamma. Wa ajabahu kullu man kutiba lahu an yahujja, duk wanda an ka rubuta masa zai yi haji ya abin ya karɓa masa. Min aslabi rijal, tun daga abin cikin tsatson ubannai, wa arhamil ummat, wanda yake ya riga shiga cikin cikin uwa sai wato kuma ya karɓa daga can, duk wanda Allah ya nufa tun wannan lokaci. Wato sun ka karɓa labbaik Allahumma labbaik, don haka wato wannan shine kabbara harama na nashi, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Wato abin da ake karbawa ka ya Ubangiji, karbawa ka, la sharika ba abokin tarewa gare ka, innal hamda wan ni'mata, godiya da ka shirye da mu ga waɗannan ayyuka na ibada gare ka ne, wan ni'mata haka nan ni'imar da ka ba mu har mun ka taho, ka ba mu lafiya kuma ka ba mu abin nan guzurin da mun ka taho, duk naka ne. Walhamdu da godiya, la sharika la ba abokin tarewa gare ka. Wa jawabul amr, da a jawabin amri an kace ya tuka rijalan, mutane za su zo ma suna tafiya ƙasa, wato jam'u rajul mai tafiya ƙasa, wa ala kulli damirin, za su so kuma akan dawaki ko raƙumma, ko wani raƙumi wanda yake yara ne saboda tafiya. Wa huwa yutlaqu ala dhakar wal unsa, namiji ne ko mace. Ya tina wato wasu raƙumman za su zo min kulli fajjin amiga, da kowane abin nan hanya wadda ta fito cikin duwatsu amiga mai zurfi. A ce kenan akwai masu zakkuwa abin nan kasa na kusa ko kuma masu zakkuwa akan dabbobi tun daga nesa. Kun gane ko? To kuma na shi alamu.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
To liyashhadu manafi'a lahum, wato mutane, wato abin nan ka kirai mutane su tafi don su halarci abubuwan amfani gare su fi duniya bi tijarati, a duniya wato kun ga fatauci, kun fahimta ko? Domin in an tafi komai za ka iske abin nan, babu inda ake fatauci cikin duniya kamar Makka, kuma babu inda kaya suke da arha kamar Makka. Ni dalili, wato attajiran can za su tafi ƙasashen da ake yin kaya su sau da yawa, su sau wannan da sun kai da yawa, kun ga kasan sai ya kaɗan, kuma tsada kayan sai ta yi musu kaɗan, don abin da ake sayarwa a fan 5, in za ka sayar da yawa sai a sayar ma fan 4 ko a sayar ma fan 3. A sau da yawa, in an taho sai a su kuma su shigo ƙasa Makka ba ta yin kasa, saboda ka sai a shigo da kayan. In an shigo da kaya, kai mai kaya kuma jiran kake yi alhazai su su saya.
Ba ka son a aje, in ka aje har an ka ga abin nan, har an ka kare haji sun ka tai, sai a barka da neman ma inda za ka fito ta ajewa. Saboda haka kuma maimakon ka ce sai na ƙara na ninninka, in kwabo ka samu sai ka ce alhamdulillah. To bayan haka nan kuma ga natsuwa addini. Saboda haka wato kayan Ingila sai ka tafi a Makka ka sau rabin su kamar yadda kake saya Ingila. Kayan Najeriya atamfan nan alhazai sukan ɗauka su sai da ita, don wasu ba su iya ɗaukar kuɗi, domin kuɗi sai ka tai banki ya baka abin nan. Sai su sai atamfa da menene su sai in sun kai rabi.
Darajar kuɗin ta fi kuɗin nan, yawan kuɗin nan.
Eh, domin kai kana son kuɗin.
Kwarai.
Ah, to shi ne. Eh? Wasu sai su so su komo da ita na Najeriya su ci riba kuma. Ba shi ne ba. Wato kenan kun ga akwai riba ta fatauci. Aw fil akhirati, ko riba ga lahira, domin mutum ya tafi aikin da ake yi cikin Makka, wato yana amfanin musulmi ƙwarai, mai iko da mai samu a bashi cikin tuwahin ihram ya komo ƙasa. Talaka shi ko a sanya mai tuwahin ihram ya yi zan daraja guda. Sannan bayan haka nan sai suna gudu wuri guda, suna gewaya wuri guda, suna jehe jehe guda, su kai guda ne su abin nan, duk abin da za su yi. Ba ka iya bambantawa tsakanin mai iko da mara iko sai dai wajen kibar jiki. Talaka ma har ya yi jin daɗi domin shi bai saba da hutawa ba. Kun fahimta ko? Bayan haka nan kuma ga fahimtar juna. Mutumin Najeriya ya haɗu da mutanen Rasha, mutanen Ingila, kowane wuri guda zaune ana hira. Ba mai ce wani komi, cikin tuwahi iri guda, babu wani abin nan, kowa bai jin shi wani abu ne. Akwai wani abu da ni jarraba a can. Wata rana an komo daga Arfa, an sauka a Muzdalifa. Na taho ban san abin nan, ni sauka daga abin nan mota ta. Sai ni tafi ni iske wasu Masarawa sun kewaye da su da ƴaƴan abin nan iyalin su suna cin abinci. Sai ni shiga dan in ci. Ban ce musu assalamu alaikum ba, don ina son jarraba su ne. Ni ke ganin fara ci sai suka ƙara buɗa na har suna ɗebowa suna kawo ina ci. Bayan haka nan an ka tashi za a yi alwala, sai wasu kamin ruwa ne alwala. Mun ka tashi sai ni iqama, da sun ka ji na iya iqama suka ce bismillah in zan yi wani ce a'a. To wannan wuri za ka tafi baka san mutane ba, baka san su ba, ba su san ka ba, sannan kuma ba ma launin ku iri guda ba, ba harshen ku iri guda ba, ka samu irin wannan. Ka shiga a daina ba su ma magana sai su ƙara buɗa ma. To kuma ku diba ko ina cikin duniya ana taruwa don a yi shawara. Wace hukuma adda iko da tara duniya kamar yadda mutanen musulmi ke taruwa? Sannan kuma a rabu kowa na murna. Mutum ya wahala irin wahalar jiki, amma kuma ya komo da yafa kusan yake ya koma. Har yana faɗa ya ce a'a, yi hankuri har wasu sabi. Aw fihi ma ko ku gare su, wato lahira da duniya kenan a kawalin. Yana yiwa ka ce wannan abubuwan amfani na duniya kawai wajen fatauci, ko ko na lahira kawai don waɗannan. Aw fihi ma ko ko gaba ɗaya. Kun fahimta kuwa? To ina ne? Wato wa yadhkuru isma Allah, su ambaci kuma sunan Allah fi ayyamin ma'lumat, cikin kwanuka sanannu, ashar Zulhijja, wato su ne kwanuka 10 na Zulhajji. Aw yawm Arafah, ko ranar Arfa. Kun san addu'a ranar Arfa, ranar Juma'a ta shi ranar Arfa, amma ranar Arfa ta an yi karɓar addu'a gare ta. Don haka nan ba aka mutum shi azumi a ranar da shi ji daɗin addu'a. Allah ya karɓar min kaza, Allah ba ni kaza, Allah ya tsare ni daga kaza. Kun gane ko? Wato abin nan ke su ambaci Allah ranar Arfa. Aw yawmin nahar, ko ranar sallah babba, wato a Muzdalifa. Kun wato mace Allah harami. Ila akhir ayyami tashriq aqwalum. Wannan akwai ambaton sunan Allah wanda yake banci alhazai. Akwai wanda yake ya haɗa duk musulmin duniya, duk cikin waɗannan kwanuka. Alhazai za su yi abin nan, za su yi ta abin nan hailala da istighfari da dai abin da ya faru ga mutum duka. Kamin ranar Arfa talbiya ita an ka aza musu, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Amma bayan an yi sallah azhar da al'asar na abin nan talbiya ta kare. Ko da yake wasu na ganin ana yin talbiya har an har a yi jifa.
Daga nan kuma ga addu'o'in da ake yi akan hanya shine ake yi. Bayan haka nan a kwanan Muzdalifa ana ta wannan, ana ta abin nan tasbihi da istighfari da hailala. Daga sallar asuba a ran nan ga mazhaba wadda ba ta Malikiya ba, in an ce assalamu alaikum, da liman da masu bin sa duk kowa sai ya kabbara uku: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ko kuma Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, har kwanukan ayyamu tashriq su kare bayan kowace sallah. Amma Malikiya suna ganin wannan sallar asuba ba ta ciki, daga sallar azhar ake farawa. Saboda haka karewa zai zama rana ta huɗu, ranar da yake an yi jifa daga nan sai a wace. Kun fahimta ko? To waɗannan kabbarori da ake yi bayan sallah na alhazai ba su keɓanta da shi ba, duk musulmi kowa na yi ko ina yake, cikin masallatai na ko ina cikin duniya. Kun fahimta ko? Rasulullah fi ayyamin ma'lumatin, wato su ambaci sunan Allah cikin kwanuka sananne, su ne 10 ga Zulhajji ko ranar Arfa ko yawmun nahari ko kuma ahir ayyamu tashrik. Alama saboda abin da Allah ya ba su na arziki na abinci, min bahimatul an'am, na dabbobi waɗanda ba su magana, abin na yanka su ci, su ne abin na raƙumma da shanu da tumaki da awaki, allati tunhar, waɗanda ake sokewa fi yawmil idi, ranar idi, wa ma ba'da huda, abin da bayan shi min al-hadaya, na hadayi wa bahaya. Wato kun ga layya ba a yin ta can, kowane ƙasa ana yin layya, amma hadaya a Makka dai ake yin ta. Kun fahimta ko? Eh, to abin nan kullum ina ba da shawara wanda ya sami dama shi yi gabanin Arfa. In ya tafi ya yi umra ta mata ya same shi, to yana iya yin abin hadaya shi. Kun ga lokacin mutum ya yanke a wannan lokaci, hadaya na da sababi biyu. Sababi na farko umra, sannan a yi hajji cikin wannan shekara. To abin nan idan mutum ya yi umra ya samu sababi na farko, saboda haka yana yin hadaya ya yanka, kuma in ya yi a wannan lokaci cikin Makka za su samu masu ci. Amma in ya bari har an ka tafi Arfa, to yana da wuya ya sami abin da sharuɗan su cika, domin sai an fita da ita hillu, sai ya fita da ita Arfa, ya komo Mina da ita ya yanka. Kuma in ya yanka nan, wato da yawa kuma sharuɗan yanka wannan, wato ya zan cikin kwanukan na uku na yanka, ran sallah da kwana biyu masu bi. To kuma in ya yanka nan da kyar zai sami miskini wanda ke son ya ci, shi ma yana da wuya ya ɗebo ya ci. Saboda haka sai a bar shi ne a ƙona. Saboda haka wanda bai sami damar yin hadaya ba gabanin sallah, to ya ji kyawo musu bari sai ya komo Makka, ya sai ragunan da zai saya, a sa cikin mota a kai Hillu, sannan a komo da su cikin hurumi a yanka cikin Makka da mutane su samu su ci. Kuma ba a yanka, wanda ya sayar rago cikin Makka ya yanka cikin Makka bai yi hadaya ba.
Wanda ya saya kan
Wanda ya saya Mina ya yanka shi ma bai, domin duk cikin hurumi ne. Tilas ne in an saya cikin hurumi sai an yi da shi waje.
Amma wanda ya kai Hillu ya yi.
Wanda ya kai Hillu ya komo da shi ya yi.
To bayan ka haka makalla, akwai wani wanda bai da lafiya, sai hadayan ya kama shi, sai ya je fatawa a wajen wani malami. Da ya fatawa sai ya ce masa in ya koma gida ya yanka.
A can? A'a, ba a yin hadaya sai abin nan, sai Makka. Wato wannan ba daidai ba, amma in ya zan shida ne, ya zan abin nan, ya yi aski, abin nan ba lokacin aski ba, wanda yake shida wannan ko ina yana iya yi. Ba sai Makka ba.
Su Larabawan sukan ce wanda ake sayan dabbobin a hannun sukan ce ai sun fita da su ne sun dawo.
Ba Larabawa ake dubi ba, littafi ake dubi. Lokacin da sun ka fito da su daga Hillu, sannan wakilanka ne, in sun mutu suna ta ka biya su. A'a, shi ana iya yankawa in ya yi wata 10 ko ya yi shekara guda. Ga risala an ce sai mai shekara guda shi ake layya da shi ko zanen suna ko hadaya. Sana ne. Fakulu minha, ku ci daga hadayar da kun kai, idza kana mustahabba, wato in ya zama wadda ba ta tilas ba. Aw min hadaya tamattu, ko wadda an wajiba kamar ta tamattu da kirani. Wa min kulli hadayin wajaba alai, duk hadaya wadda ta wajaba mutum in ya yanka zai ci, illa min fidyati al-adha, sai wanda yake mutum Yayi wani laifi ne, an ce shi ba da fida'i, wannan ba zai ci ba. Wajen za a sai da haka nan sakamakon farauta. Wannan zai haka nan alwashi na miskinai wanda yake da abin nan ne da abin nan miskinai wanda kai yawa miskinai abin nan alwashi, to wannan ba za ka ce don kayan alwashi nasu ne. Wa at'imul ba'is al-faqir, kuma ku ciyar da abin nan, ku ciyar da fakiri, al-faqir al-ba'is wanda a cikin wahala, al-faqir wanda ya fakiri, ku ci ku ciyar. Kun gane ko? To sun bare kalu ta fasamu.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
To ana neman mai mota KD 8181AA. Yaya bata?
Yara suna kafin ya yi da yara sun ba da mota.
Daidai wurin mota. Daidai wurin mota. Don ne ake barin yara? To mu ci gaba. Sun ma dai ka zo ta fasa, sannan bayan kanan su, bayan sun ci sun sha, sannan su yi kare abin nan, su yi aski kenan, su gusar da mugunyar kama, ay yuzilu awsahum, su gusar da wato kazantar su, wa sha'atahum, ba sha'ata ne ba, wa sha'atahum mugunyar kama, wato su yi aski. Ka tsulin zuhur, kama tsawon aka yi fa kuma a yanke. Wal yatawafu bil baiti, sannan su yi tawafi, wato tawaful ifada. Wal yatawafu bit takhfif, wal yufu nuzuran, wato su cika alwashin su min al hadaya wa dahaya, alwashin da sun kai su cika. Wal yatawafu, bayan kana su yi tawafi, tawaful ifada bil bait al atiq, da daki wanda da dace ko kuma daki wanda yake kantacce wanda bai taba bautar da shi ba, shine al haram. Qala Ibn Abbas, summiya atiqan, an yi mai suna atiqan, li anna Allah ataqahu min tasalluti jababirati alayhi, Allah ya yanta shi, wani mugun sarki ba zai ya mallake shi ba. Wa kan min jabbarin sana ne da yawa wanda yake mugun mutum wanda ya tafi zuwa gare shi ya haje mahudan shi rushe shi, wa mana Allah ta'ala min, sai Allah ya hana shi. Misal Abraha, kama Abraha, fa fa'ala Allah bihi ma fa'ala, Allah ya halaka shi kamar yadda ya halaka shi. Wa qala Mujahid, li'annahu lam yuzlaq an wani bai iya mallaka shi ba. Wa qila baitul karim, daraja wato daki mai daraja, ai annal atiqa bi ma'anar karim, wato ne ake rajulun atiqun, wato kenan mai daraja. Min qawlihim abin itqul khayl wa tayr, ko atqal khayl wa tayr, in ya zan dokin za an abin nan dawaki zababbi ana cewa da abin nan khailun atiq, ko kuma abin nan tsuntsu atiq, wato abin nan zababbe. Kun fahimta ko? Babu mai iya mallakar Makka sai abin nan, sai mutanenta, wato musulmi. Kun fahimta ko? Akwai magana wadda mutane ke yi abin nan wanda yake muyagu, su ce mutanen Makka, mutanen Madina ba su son annabi. Wannan magana ƙaryata Qur'ani ne kuma ƙaryata hadisi ne. Domin annabi ya ce Makka, Madina kafiri bai iya zama ciki. Kafiri bai iya zama ciki. Sannan kuma an ce wanda ya yi niyyar yin wani abu na ibada karkace cikin Makka, niyyar yi kawai za a ɗanɗana mai azaba. To ya za ka ce mutane Makka ba su son annabi? Wato kan aka ƙaryata Qur'ani kenan, duk mai haɗin haka nan kafiri ne. Abin da ya ƙaryata Qur'ani, ya ƙaryata abin, ya ƙaryata hadisi. Cikin Makka kuma an ce abin nan Madina tana korar wanda ba na ƙwarai ba, munafiki bai iya zama ciki. Sai Madina, kamar yadda zuga zugi ke korar abin nan dauɗa ga bakin ƙarfe. Shi Larabawa wato hukuncin sa aka ce kamar yadda yake cikin Muktasar. Wanda ya zage su gaba ɗaya hukuncin sa aka ce. To wato jahilci da amdi duk daidai. Zalika.
ومن يعظم
Al-mazkur, wannan abin da anka ambata haka yake na girmamawa wannan ɗaki da waɗanda da abubuwan da sun ka shafe shi duka. Wa man yu'azzim hurmatillahi, duk wanda ya girmama abin da Allah ya hurmomin Allah, wato sha'airud dini, abin da an ka haramta ko abin da an ka halatta shine hurmatullahi kenan. Wanda ya girmama su, wanda yake wannan shine maudu'in sura, ka girmama komai na addini, kada ka ɗauke shi da walakanci. Wato hurmatullahi ma la yahillu intihaku, abin da yake bai halatta ka saba masa ba. Wa huwa khairul lahu, wannan shi alkhairi gare shi inda rabbihi, ga ubangijin sa, fil akhirati, ga lahira. Komai na addini ka ɗauke shi da girma. Wa uhilla lakum al-an'am, bayan kana an halatta muku dabbobi, ai akalan ba da zare, ku ci bayan an yanke, illa ma yutla alaikum, sai abin da ake karanta muku, tahrimu, haramta shi, hurima alaikum al-maytu, ba an karanta wata aya ba can farkon abin da aka ce hurima alaikum al-maytu wa damu, waɗannan an haramta su, saura an halatta muku. Fal istina'u munqati'un ga Malikiyya, wa yajuzu an yakuna muttasilan, yana yiwa wato abin nan mota ta kiɗe akuya ko rago, a ce ana ka kawo yuka, kawo yuka, in an samu yuka an ka yanke wasu nan ya halatta, amma ban daga Malikiya. Kun fahimta ko? Ga Malikiya duk abin da aka ce kawo yuka, kawo yuka, in an yanke ba a ci. In jin da sauƙi. Wa tahrimu lima arada min al-maut wa nahwihi, wa haramta wannan don sai in ya mutu. Wa shani buratan al-awsan, ku nisanci kazamta ta gumaka, wato ku nisanci bauta ma wani Allah, li'anna hadisun, domin abin nan bauta ma wani Allah ko kuma gumaka da ake bauta ma kazamta ne. Wa sharibu qawla zur, kuma ku nisanci magana karkatatta, wato ai al-kalamul muharrim, magana wanda ya karkace ne waki daga hakika, wato kada ku yi ƙarya. Ƙarya har da in ta zan game da shaida tana kusa ga kafirci, domin halartar da haram kafirci ne. Wanda ya yi shaida ƙarya don ya amshi haƙƙin wani ya ba wani, to ya kafirta. Don haka an ka haɗa su nan, wai ta bore su min lawatan wai ta rubu qawla zu, don ya halatta mu wancan haram ya ci. Wa shahadatu zuri qaribatun lishirki, kusa take kafirci. Idh hiya ihlalul haram, domin halartar da haram ne, aw tahrimul halal, ko haramtar da halal ne. Ya riƙe kayan wani kace a'a naki ne, kenan ka haramta mai, ka halatta mai ya tafi. Kun gane ko? Allah ya tsare mu. Bayan haka nan ƙarya ko wace iri ce ba ta da kyawu, amma game da addini ta fi tsanani, domin game da addini ka ce kenan haka Allah ya ce, kawa Allah ƙarya. Alhali ko abin da muke ce muke karatu girmamawar sha'air addini. To in ka ce ka ƙara wani abu kace Allah ya ce, ka girmama addini kenan? Kun fahimta ko? Ya wulaƙanta kenan, don haka har yana gani ya kamata ya ƙara.
Kuma ya
Ya rena abin da Allah ya ce.
Ana karatu.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Ku musulmi an kace ku ci ku shayar san abin ku ku ciyar. Kuna fa'a lillahi, kuna masu abin nan karkata zuwa ga gaskiya, lillahi, ga Allah. Komawa ga gaskiya shine abin nan Ibrahim Hanif. Wato musallimina, kuna masu miƙa wuya zuwa ga Ubangiji, adilina, kuna masu karkacewa an kulli dinin suwa dinihi, ga kowane addini wanda ba addinin sa, ku karkace ku koma gaskiya. Gaira mushriki nabi, ba kuna masu haɗa kowa ba da shi. Wato takidin lima qablahu, wa kuma halani min wato kenan masu karkata zuwa ga gaskiya, masu karkacewa daga abin da duk ba gaskiya ba, ba da sun haɗa kowa da Allah ba. Wa man yushrik billahi, duk wanda ya haɗa wani da Allah, wa ka annama khara min as-sama, sai ya zan kamar mutum ya faɗo daga sama. Fata yana cikin faɗowa sai tsuntsu ya taho ya hije ya fito bai kawo kasa ba. Aw tahwi bihi rihu, ko kuma iska ta faɗi da shi fi makanin sai cikin wani wuri mai zurfi, ba'idin mai nisa.
Wa huwa la yurja khulasu, ba a na fatan tsirashi, wato kamar ya faɗo daga sama ko a hije shi a yi wani wuri da shi, ko kuma ya faɗa har ya wuce ƙasa ya yi cikin rami inda yake ba a tsammani a tabda shi. Wato haka kenan wanda ya haɗa wani da Allah bai da matsaya. Allah ya kare mu. Zalika.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Zalika al'amru, wato haka dai al'amari yake. Wa man yu'azzim sha'air Allah, duk wanda ya girmama hukunce hukuncen Allah, fa innaha, wato wannan girmama wannan min taqwal qulub, fa inna ta'zimaha, wato girmamawar hukunce hukuncen Allah ko kuma girmamawar raƙuman da ake yankewa waɗanda ake bayarwa don hadaya lil haram, da an tusta hasan, wato mutum ya samu masu kyawu, wa tustas mana a sa musu kiba. Wa hada wa inna ta'zima sha'air Allah dakhilun fi kulli shay'in. Wannan masu tafsiri sun ka fassara, amma ba nan dai ya tsaya ba. Wato ko menene girmamawa hukunce hukuncen Allah ya shiga ga wannan abu, ya shiga ga komi. Bal huwa mawdu'u sura, ai shine ma sura ke karantawa, komi ka girmama shi. Wa minhu ma taqaddama al-kalamu alayhi, daga ciki akwai abin da magana ya gabata gare shi, wato abin da aka ce ayi kai shi da girmamawa. Min tarki taqalid al-ama, kada ka ji wato wai kawai na ga ana yi ba ka tabbata ba. Kun wanda ko wa tarki ibtida'i, kuma da barin abin nan bid'a fi dini ga addini, kada mutum ya kaka wani abu cikin addini, domin in ya kaka wani abu ya kara, wato bai girmama magana Allah ba. Wa tarki dukhuli fihi ala harfin, kuma kada mutum ya shiga ga gehe, wato in na samu abin da nake so to shi kenan, in ba samu ba in bari. Fa in asabahu khairun ma annabi, shine wanda ya shiga kan gehe, in ya wani alheri ya same shi na tsuwa, illa in kalaba ala husni kuma wata da ke rida an dinin ga addini, wannan kenan duk bai girma hukuncin Allah ba. Wa kadhalika fi ma ya kan ga abin da aka yi, kama sanu bayyinahu insha Allah fi mawadihi, ga wurin rasa ko ne dai wato ayi shi da girmamawa. Wa ta'dimu fi kulli shay'in, girmamawa ga komi, huwa ruhu, shine ruhin wannan abin da komi kake yin baka girmama ba, ba aikin banza ne kenan. Yana yiwa kayi sallah kayi ne don mutane su ganka, ashe kaga yana ne yana yi yana hangen mutane, ba Allah yake bibi ba. Kun fahimta ko? Wato girmamawa kamar yadda Allah yake, ka san aikin Allah ne kake yi, saboda haka wato baka tunanin kowa sai shi. Kama kala ta'ala, kamar yadda yake min taqawul qulub, wato yana daga cikin taqwa na zuciya, aikin zuciya ne wannan girmamawa. Ai minhum, wato zuciya ta gare su. Fa innal quluba idan qadat li ta'dimi shay'in, zukata in sun ka jawo ga girmama abu, asra jami'ul ala ila amali, dukan sauran gabbai sai su goga ga aikata wannan abu. Wal qiyam bi wajibati, da tsayuwa da wajiban shi, wani wajibi da nafilolin sa. Kun fahimta ko? Fa fil hadisi sai ya zo cikin hadisi sai qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ala wa inna fil jasadi mulga, annabi ya ce ku saurara, wato cikin jiki akwai wata tsoka wadda yake daidai ka sa cikin baki ka taune ka haɗe. Idan salaha salaha al-jasad kulluhu, in ta yi kyawo jiki duk sai ya yi kyawo. Wa idan fasada, in ko ta ɓaci, fasada al-jasad kulluhu, ta jiki duk ya ɓaci. Ala, ku saurara, wa hiya al-qalbu, shi ita ce zuciya. Wannan tsokan nan ita ce zuciya. Saboda haka yi gyaran ta, in ta gyaru komai ya gyaru, in ta ɓaci komai ya ɓaci. To wannan kenan ga komai za ka yi ki zan wato zuciya ta girmama abin nan. Ba ka iya girmama abu sai ka karance shi, ka san hukuncinsa, ka san kyawunsa da rashin kyawunsa, sannan za ka girmama shi. Ba ka iya sa mutum imani da ƙarfi, sai dai ka sa ya yi shiru. Amma imani tilas ne sai da karatu, sai da ganewa. Kun fahimta ko? In zuciya bata gane ba, ba ta girmama abu.
منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق.
Lakum fiha manafi'u, kuna da abubuwa amfani cikin hadaya ko wasu ne sha'air, domin ai mata suna daga cikin sha'airar dini, li ish'ariha bima tu'rafu bihi annaha hadiyun, domin hadaya wa ga raƙumi ne ana tsaga tozon shi don a san abin nan hadaya ce. Ka tsani hadidatin da cikin tunani, wato kama a fayuka a soka ga tozon ta jini ya fito wajen hagu. Abin da manafi, wato kuna da abubuwan amfani gare kar ku biya kamar hawanta, wal hamli ala, kuna iya ɗauka kaya aka bi ma la yaduru, ga abin da yake bai cutar da ita kuma bai cutar da ɗanta.
Ila ajalin musamman, har zuwa ajali wanda an ka ambata lokacin soke ta. Thumma mahilluha, sannan wurin yanke ta ita hadaya, ila albayt al zuwa ga daki wanda amintacce. Wato daki amintacce nan, wato kenan zuwa hurumin Makka, iyakar da an kai hurumi an ka kewaye shine albayt al-atiq kenan, shine haramun a Makka. Duk inda mutum ya yanke cikin hurumi ta yanku. Inda wal murad bi al haramu jami'uhu, hurumin Makka dukansa. Kun fahimta ko? Wanda ya yanke wajen hurumi ba ta yi ba. To haka nan kuma wanda yake ya tsaya cikin hurumi ya yanke cikin hurumi ba ta yi ba. Wannan shine masabar Malik. To ci gaba.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين.
To wali kulli ummatin ja'alna mansakan, ko wata lamma zakara ta'ala zabaiha, lokacin da Allah ya ambaci abubuwan da ake yankewa, bayyana annahu lam takhal minha ummatun, babu wata al'umma face tana yanka wani abu don ibadarta, ko da arne ne yana yankawa ga dutsensa, ko ba haka ba? Don haka wato yankewa yana cikin ibada. Fazzaba'ihu min ash-shara'il qadima, wato yanka dabbobi yana cikin shari'o'i waɗanda yake tun da akwai su. Kun ga wato abin nan, Qabila da Habila sun yi abin nan. Fa qala ta'ala, Allah yake wa li kulli ummatin ja'alna manasika, ga kowace al'umma wadda ta gabata mun sanya wato abubuwan yankewa na ibada. Ai shara'ana li kulli ummatin mu'minatin, kowace al'umma wadda mu'mina mun shar'anta mata an yanka lillahi, su yi ibada ga Allah da yanke wani abu. Wa min shuruɗiha ma'rifatu kayfiyati, akwai daga sharuɗan abin yankewa mutum ya san sharuɗan yankewa. Ba ka yankewa yadda ka ga dama, ba a yanke ƙarami, ba a yankewa yadda an ka ga dama, sai yadda shari'a ta ce. Wa wakati kuma lokacinta, ko da misalin zanen suna ne, in mutum yanke da dare tun rana ba ta yi to babu. Ko kun wanda ko wa mahalli da wurin yankewa, in haji, in abin nan, in hadaya ce sai Makka, inda ba hadaya, inda ba abin nan hadaya ba, ko mutum na iya yankewa inda ya ga dama. Liyadhkuru isma Allah, dan li Allah ya azamuna, ya azamu ko wace al'umma wannan aiki don su ambaci sunan Allah alama zakan, saboda arzika su da yamin bai mutu da daga dabbobi waɗanda yake ana yankan su ba su magana. Ai inda tabi'a wurin yankan su na riha ko soke su. Amma ha bahimatan, ya ce dabbobin da ba su magana, li annaha la tatakallam, ba su magana. Kun ga kaddara da an ce ku yanke ƴaƴanku, akwai wuya ko? Waƙayyada bil an'ami, da an kace kuma za a yi layya da dabbobin gida na ni'ima, wato kenan raƙumma da shanu da tumaki da awaki. Wato li anna ma tuwa la yajuzu zabhu, duk abin da ba su ba a yanke shi, ba kai kamu barewa ka yanke. Kun fahimta ko? Fil Qur'an qarabin, wato ga dabbobin ibada. Wa in ja ba ko da yake ya halatta ka samo abin nan bauna ko wani abu ka yanka ka ci, amma ba ya halatta ka yi layya da ita ko ka yi zanen suna da ita ko ka yi abin nan layya da ita. Fa ilahukum ilahun wahid, abin bautawar ku dai ku al'ummomi abin nan na farko da na yanzu, ilahun wahid, abin bautawa guda ne, la sharika lahu, ba abokin tarewa gare su. Halahu aslimu, saboda haka ku miƙa wuya zuwa gare su gaba ɗaya ku da kun ka rage yanzu. Wa bashir mukhbitin, aka ce ma annabi ki bushara ga masu kankan da kai waɗanda ke bin abin da Allah ya ce musu da girmamawa. Kun fahimta ko? To ci gaba.
An yi abin fa ilahukum
Eh, a gyara ha guda ne ba ha biyu ba. To ci gaba.
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
To ba an ce ai bishara ga masu kankan da kai ga an ambaci ayoyin Ubangiji ba, hukunce hukuncen sa, su wane? Alladina su ne waɗannan idza zikira Allah, in an ambaci Allah, wajalar qulubuhum, zai zukatan su ji tsoron saba mu umarnin sa. Wasabirina ala ma asabun, da wanda yake suna yin hankuri ga abin da ya same su na musibu. Wal muqimi sala, da masu tsaye da sallah kamar yadda an ka umarce su da ita cikin lokutan ta.
Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan kuma suna ciyarwa daga abin da muka azurta su da shi. Yana daga cikin walakantawa lokacin sallah yayi baka aikin komai, babu mantuwa, kai zaman ka. Mutum ya abin nan, mutum ubansa ya ce masa, wani ina son abin nan kullum tsakanin ƙarfe 1 da ƙarfe 3 ka taho in ganka. Sai in yana zaune lafiya lau zai ce sai ƙarshen ƙarfe 3 zai zo? Ba ya kamata tun ƙarfe 1 da baba ya ce baka zo, domin yana cikin girmamawa. Ka fara yin wannan, sannan bayan ka kai wani aiki. Amma mutum ya san lokacin sallah ya yi, bayan haka nan ya yi zaman sa, wai sai wani lokacin da yake so cikin zuciyarsa ya zo, to bai girmama hukuncin Allah ba. Babu laifin jinkirtawa don malaman mutanen masallaci su taru, kun ga wannan shi ma nau'in ibada ne. Amma in babu wannan to babu uzuri, walakantawa dai, Allah ya tsare.
Haƙuri da musiba. Mutum ne zai yi Allah ya saka mishi wannan da addu'a.
Babu laifi, ko me ya same ka ce Allah ya sauke ka yarda kenan. Akwai hankuri. A'a, wato abin nan komai mutum ya same ka koma ga Allah ya kai hankuri kenan. Ka ɗauka shi ke ba kuma shi ke ɗebe ma. In ba ka roƙa ba sai ya ce abin nan kai ma ka yi hushi. Ka gane ko? Eh. To, radda kun ka sa sallah ita ce shugaba ga ayyukan ku, wato abin nan gwargwaron canzawar lokaci. Yanzu in ka tafi Makka, kullum tana canzawa kamar yadda sallah asuba ke canzawa gare mu. Kun ga gwargwadon hitowa alhiji sai mu yi sallah. Wani bi abin nan tun ƙarfe 5 ba ta yi ba, wani lokaci ba za a yi sallah ba sai 5:30 har zuwa 6.
Ya kamata lokacin sallah.
Lokacin sallah mai lokacin zafi ana son a dakata a cikin masallatai ne don mutane su taru. Kuma kamar yadda nake, in ya zan masallaci ne yana yiwa a dakata don mutane masu sallah su taru. Ka gane daɗewa wanda yake bata kai ga tozartar da lokaci ba. Kamar yadda muke yin sallah a sallar Juma'a a nan ƙarfe 2. Kun ga an ce a yi ta ƙarfe 1, mutanen da yake manyan mutane suna ofis kuma ba yi musu uzurin fitowa gabanin lokaci ba, ko kuma sun fito suna son sai su yi wanka su abin nan. In an ce a yi ta ƙarfe 1 ko ƙarfe 1:30, mutum ba zai samu wankan Juma'a ba, ko ba haka ba? Kuma ya ɗauko ‘ya'yansa ya taho ya saba musu da abin nan zakkuwa masallaci, kuma wannan zai koyi. Kun ga akwai tsanani, saboda haka ce babu laifi an jinkirta na zuwa ƙarfe 2, akwai lalura. Yakan zan wajibi, domin in ka yi sun ƙarfe 1, su waɗancan fa ka hana su ko kuma su shugabanni, don ma'aikatan nan su ne sarakuna, ko ba haka ba?
Wannan da sallar Juma'a ma ne kuma da bayani.
Eh, ga sallar Juma'a. In ba ga sallar Juma'a ba nan ne yake huɗu ba, wanda yake a juyar da mutane su da abin da su san abin da suke mai kyau mara kyau. Sauran sallolin azhar da lokaci yayi babu dalilin da mutane za su dakata, domin kowace ofis suna sa ta yi sallah. Alhamdulillah, nan Kaduna kowane minista abin da suna da masallacin su, suna da limamin su cikin su. Kuma yadda ake faɗa da ake zamanin sakatare ba su sauka, yanzu zamanin sakatare su ke sauka ana sallah abin ko suna yin sallah. Alhamdulillah, Allah ya canza muna abin nan, kahirci ya mai shi musulunci, Allah ya tabbatar da shi.
Saurara ko ba wannan ba.
Ci gaba. Ci gaba. Wal budna.
فاذكروا اسم الله عليها صواف. فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر. كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Wal budna, sannan raƙumma, ja'alnaha lakum, mun sanya muku su, min sha'airillah, suna daga cikin ayyukan addini, suna daga cikin hukunce hukuncen addini.
Wato lakum fiha khairun, kuna da wani alkhairi gare shi bayan addini, ai na amfani shi duniya cikin duniya kama ta kaddama. Wa ajrun, kuma kuna da lada fil uqba lahira. Wazkuru ismallahi alaiha, ku ambaci sunan Allah lokacin da kuke soke su sawafa, kuma yadda ake yanke su ba sai an kai da su kwance ba, wato sai a ɗauke kafa guda, wato ta hagu, kafa uku na tsaye akan kasa sannan a soke. Ta yi mata ala salati maqulatul yad yusra, kafa gaba ta dama sai a ɗauke don a sannan a soke. Fa idza wajaba junubuha, in ya zan sannan sun kai shiru, wato kenan in ta faɗi ga ƙasa ba da nari bayan sokewa, wa huwa waqtul akli minha, kuma ya zan sai ta huce. Ko kulu minha, ku ci daga layyar da kun kai ko hada da kun kai in shi'tum in kun so. Wa atimul qani, sannan ku ciyar da mai miskini wanda yake bayan roko, ya qana'u bima yuta, ina wadatuwa da abin da aka bashi, wala yasalu ba shi roko, wala ya'alu bai gita don a bashi. Wal mutar, haka nan kuma miskini wanda ke gittawa yana roko shi ma a bashi. Kazalika, kamar dai yadda mun ka hore su gare ku sun ka tsaya hakun ka yanka su, sakharna halakum, mun ka wato mun ka hore su gare ku bi an tun har shine a soke su wato ka ba hau kuma, wa illa lam tudaka, in ba don Allah ya hore muna raƙumi ba yaya za mu yi da shi, wa iya hawan shi, wa iya yanka shi ya tsaya. Wato Allah ya hore muna shi, la ya hore muku su, la'allakum tashkurun, ko za ku gode ma in ami alaikum, za ku gode ma ni'imar da ni gare ku da waɗannan abubuwa. To ci gaba.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
To lan yanala Allah luhumuha, da namomin su ba zai sami Allah ba, don ka yanke hadayarka ba Allah ba zai ci naman ba. Wala dima'u, haka nan jinainan ta ba zai sami Allah ba. Ai la yurfa ilayhi, ba ɗaukar jinainan zuwa ga Allah, ba cewa ake a zub da jini wai don abin nan kamar masu fashi su ce aljannu su sha jini ba. Walakin yanalu taqwa minkum, amma tsoron Allah na daggare ku shi ke samun sa, wato ya ce ku yi to ku yi don girmama abin kalmar shi. Ay yarfa'u ilayhi minkum al-amalu salihan, ɗauka wa aiki wanda an na kware shi aka kai gare shi, al-khalis lahu, wanda ke tsintsa don Allah ma al-iman ta da imani. Kadhalika fassaraha lakum, haka dai Allah ya kore waɗannan dabbobi gare ku, litukabbiru Allah, don ku girmama Ubangiji ala ma hadakum, don abin da ya shirye da ku da shi. Ai arshadakum, ya shirye da ku lima alimi bihi, ga sannan addinin sa, wa manasika haji, kuma da wurare da abubuwan aikin hajjin sana dabbobi, wa takbiri da kabbarorin sa ta'ala. Huwa al-isra'u limtithali awamiri, wato shi kenan abin da a girmama shi, wato shine ku gaugawa ga bin umarninsa bi qadarin istita, gwargwadon iyawa, wai shina bi nawahi, ko mutum ya nisanci abubuwan da an ka hana gaba ɗaya. Wa zikrullahi indahuma, kuma ambaci Allah lokacin su, ala annahu huwa al-amir wan nahi, ko ni za ka yi ka tuna Allah ya umarce ka, ko ni za ka bari ka bari ka na cewa Allah ya hane ka. Wannan shine zikiri wanda ya fi, wato zikirin Ubangiji lokacin aiki ya fi zikirin Ubangiji da baki kawai. Kun gane ko? Wa bashir musin, Allah yake kai bushara ga masu ihsani, masu kyautatawa ga tauhidin su. Menene ihsani? Annabi ya fassara shi da fassarar da wani bai iya fassarawa. Al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Abinda aka yi ce ma ihsani, ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa, domin in kai ba ganin sa ka tabbata shi yana ganin ka. Kun gane ko?
Fakar makalla. Game da ihsani. Akwai wani taro wanda aka taɓa yi har da kai. Wanda aka ce wai kamar addinin sufanci wai reshe ne na ihsani ne, kuke nufi da wannan abin da
Eh, reshe ne domin na an ka tsoka shi. Kullum in mutum ya kawo bid'a ba a karɓar masa ita sai ya ɗan fara ta ga wani abu na addini. Kamar ilmul kalami an ɗan fara shi da sanin la ilaha illallah. Ko ba haka ba? Sannan a sha magana Qur'ani a magana hadisi a ce abin nan hankali.
Wato kana ci a wurin ma.
Su masu son su karkatar da mutane.
Amma ba wani shugaban musulunci na ƙwarai ba.
Masu abin nan ba a ganin don a ɗauke gare sai a sun da kyalle a ce ka kaddara shehin kana nan a ɗauke kai ga Allah. In sa za ka yi sallah za a ce ka kaddara shehin kana sallah, za a ce ka kaddara annabi. A to a ce kenan wani nau'in makirci. Allah kawai, ko ni Allah. Allah ya yi umarni, annabi ya kawo mana ya bayyana.
إن الله لا يحب كل خوان كفور.
To inna Allah yudafi anil ladina amanu, lalle Allah yana tunkuɗe ma waɗanda sun kai imani. Allah na wa masu imani yaki, yana tunkuɗe musu gawa'ilal mushrikin, musibun wato masu shirki. Wa kullu man yurid bihim kaidan, duk wanda ke son shi musu mugunyar dabara, to Allah shi ke tunkuɗe musu. Allah ya yi tsaye da cewa matuƙar kana bauta masa kuma kana nika ka ikhlasi ga bauta masa, to duk wanda ke son shi ma sharri, Allah zai mai da sharrin sa gare shi. Inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Allah ba ya san ko ba shi shiryar, ba ya sa ba da lada ga dukan mai yaudara shi amanati ga amanati. Domin wanda an kace ga yadda za ka yi ibada yayi bisa ga yaudara, Allah bai san shi. To iri ne wato Allah ba zai biya masa buƙata ba, zai tsare shi ba, zai tunkuɗe masa musiba ba. Ai kullu man la ya haqqan Allah, duk wanda ya tozartar da haƙƙin Allah ko kha'inu mai yaudara ne, dan ya ɗauki alkawari. Don da kai kalmar shahada ka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, kai alkawalin za ka tsare komai da gwargwadon iyawarka. To in mutum ya to yana wulakantawa, ya zama yaudara. To tunda ya zama yaudara, Allah ba bai taimakon sa. Kafur mai yawan kafirci, wato abin mai yawan yaudara, mai yawan kafirci. Kun fahimta ko? Wa humul mushrikuna, su ne masu shirki. Wal ma'ana annahu yu'aqibu, zai musu azaba. Kun gane ko? To ci gaba.
Inda aka ce kan naka ne an sa alifin tsakanin Al-insan an ta'budu Allah ka annaka bi
Wane? Ka annaka tarahu, wato alif guda ne, babu guda. To ci gaba.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
To an ce Allah zai yana tunkuɗe ma mutanen ƙwarai ko? To amma kuma wa min itina'ihi ta'ala bil mu'minina, akwai kular da Allah ke yi ga mu'minai al-mu'minina masu ihsani, masu bauta masa sosai. Ba da wadi bayan yayi alkawari bi mudafa da zai tunkuɗe musu azaba ko? To kuma daga cikin kular da yake yi musu an ya zana lahum bi qitali man qatalahum, ya yi musu izini su yaƙi wanda ya yaƙe su. Hatta la yattakilu, har ba za su dogara kadai ba. Wa tazhaba quwwatuhum ar-ruhiyya, quwwatu ta ƙarfi ta ruhi ta tafi. Domin an ce Allah zai tsare ku, idan kun ka zauna haka nan zai tsare ku, amma kuma kun lalace ba ku koyi har ku abin nan, har ku abin nan. A sai ya kamata a san Allah ke ci da kai, amma ya yi wani shuka ba zai kai shuka ba kuma ka yi noma don ka samu hatsi. Ka ga wato Allah ya baka abu, amma kuma ga wani aiki da ya sama wanda zai tsare wato abin nan aikin ka. Allah zai saka aljanna ko baka yi sallah ba in kin ya so, amma kuma ka sai ka yi sallah don wato wannan abu ya a sa ma ruhi ruhin kai ta abin nan ya ta ginuwa. Allah ya alkawalin tsare mu'minai kuma ya tafi yaki. Kun gane ko? Don a tsare ruhin su. Don haka yake uzina lil ladina yuqatiluna, an yi izini ga waɗanda ake yaƙa daga cikin mu'minai an yuqatilu kuma su yaki. Su yaƙi alladina yuqatiluna, su yaƙi masu yaƙi su ne kufa daga cikin kafirai. Wa yuqatibuhum bima yafhamun, kullum kafiri ba sai kai mai magana da abin da yake fahimta. Da lallashi sai ce kai wawa ne. Amma in ka hito masa da ƙarfi kamar yadda ya hito ma zai ce eh a ce mahaukaci ne. Kun fahimta ko? Wa hadha awwal amrin bil jihad, wannan shine farkon umarni da jihadi ga musulunci. Bi annahum zulimu, wa an yaƙe an ce su yaƙi su mu'minai Su yaƙi wanda ya yaƙe su domin an yi musu izini, domin an zalunce su. Bi zulmil kafirin da iyahum, domin kafirai kullum su za ka iske su sun kai su kama zalunci kulle kulle, kuma abin nan in sun gama ta ba su yin kulle kulle sai sun fara kasawa, amma in ba su fara kasawa ba hitowa za su yi gaba ɗaya da su yi duka. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir, kuma Allah ga taimakon mu'minai laqadir mai iyawa ne. Ai wa'adahum bin nasr, ya musu alkawari da taimako ala tariqir ramzi, wa ya ishara wal kifayati, kuma ya zai isan musu, kama wa'ada bi dabi aza al kufar, kuma yadda ya alkawarin da sun kuɗe wa cuta da gare sun cuta kafirai daga barin su. ثم خصهم على القتال, bayan haka ne ya faɗaitar da su da yaki al-ma'zun da wanda aka yi musu izini bi tafsirihim bi annahum zulimu, domin an abin nan an tunatar da su cewa an zalunce su, kada su yarda da zalunci, domin wanda yake mai yarda da zalunci ya zan mai rauni kenan. Ana son musulmi ka zan shi a gaba. Kun fahimta ko? To alladina ukhriju.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
To an wa musulmi na abin mu'minai izini da yin yaki lahum bi tafsirihim bi annahum humul ladina ukhriju, cewa wato su an ka zalunta an ka fidda su min diyarin daga gidajensu bi gairi hakkin, babu duk wani dalili fil ikhraj ga fitar wannan. Ai ma ukhriju illa an yaqulu, ba hidda su ba daga gidajen su sai don su ce rabbuna la abin bauta mu Allah kawai wahdahu. Wa hadha al-qawl, kuma wannan magana gaskiya ce, kace ba abin bauta mu sai Allah, ce aka hidda daga gida. Wal ikhraj bihi ikhraj bi ghairi haqqin, fitar da mutum daga gidansa dan ya ce Allah abin bautawa ta, to fitarwa ce ba da dalili ba. Walau la dan ullahi nasa, ba don kamar yadda wasu uwaye abin nan wawaye ke hidda ƴaƴan su idan sun ce ƴan izala ne, a bi Allah bi annabi. Ku diba wannan hauka, Allah sauƙaƙe. Walau la dan ullahi nasa ba nun bibanin, ba don tun kuɗewar Allah ba, ko difa'un nas, tun kuɗewar da Allah ke wa mutane ba don bibalin, tun kuɗe wasu da wasu. Wato kafirai in sun taura su yaudara ya samu min su yaƙe su tun kuɗe su, ba don wannan ba. Ba nan da bani ba sai tun kuɗe kafirai da mu'minai. Walau la dan kullahi a ahl shirk bil mu'min, don Allah na tun kuɗe wa kafirai da mu'minai ba bil izni lahu, shine ya musu izini fi jihadin da ya musu jihadi. Lastaula ahli shirk ala ahli al-adyan, da ba don wannan ba da mutanen kafirci sun rinjaye akan mutanen imani. Wa as'alu mawadi al-ibada, su sa wuraren ibada su zan ba kowa ciki, wato su san abin nan ibada su mu'min, wato kenan wuraren ibada mu'minai a hana su yin ibada ciki. Wa huwa qawluhu ta'ala la hujja masawani, da an rusa abin nan sauma'o'i na rukubanawa, wato abin nan nasara, akwai waɗanda yake suna komawa daji su zauna ba su komai sai ibada. Ba ana ce hermitage da turanci ko hermit. Kun ga can da a'a ba abin an ba kufanci ba ne, amma dai asalin sa wato su sun ka kara ma kansu shi, Allah bai aza musu shi ba. Wannan kuma ya shigo daga cikin addinin Yahud, daga cikin addinin Hindu, addinin Hindu ya shigo cikin addinin Nasara. Mutum ya keɓance kansa ya kai ya ta ibada ya koma daji. Ga musulmi bai yiwuwa. Abin da yasa bai yiwuwa, wato babu abin nan, babu halwa cikin musulunci, mutum ya zauna cikin ɗaki ba ya fita, domin ba da hamsu salawati masallaci sunna ne wadda an wajiba. Idan mutum ya yi zaman shi cikin gida yana kawai harwa yake yi, in ya yi sallah azhar shi ɗai ko ta yi kyawu ya samu lada guda, in ya taho masallaci yana da lada 25 ko 27.
To ina amfanin halwa shi dai? Kun gane ko? Wato cikin musulunci babu halwa, amma akwai itikafi, mutum ya taho cikin masallaci ya zauna kwanukan da yake bi alwashi ya zauna yana ibada. Wato amma inda zai samu sallah kansa salawata tare da liman, mafi yawa kwana 10, amma mafi karanci dare guda da yini guda. Kun fahimta ko? In ya zan kuma ya zauna masallacin da ba a sallar juma'a, kuma ya ɗebi kwanukan da za a yi juma'a, to tilas ne in lokacin juma'a ya kawai ya fito, kuma a cikin itikafin sa kenan ya rushe, ya tafi masallaci, zuwa masallaci wajibi. Kun gane ko? Abin nan ko ina ba sai a taru kenan, abin nan limami ya shiga gaba a yi sallah ba. Ba a yin sallar juma'a sai sharuɗa sun cika. In sharuɗa ba su cika ba, abin nan bai wajaba ba. Ka gane? In akwai liman kuma sun zauna, sun yi gidaje sun zauna, an ce wannan wuri za mu zauna nan ba za mu tashi ba, ba bukkoki ba, to za a iya yin sallar juma'a in kai masallaci in kai na rufi. Amma in ba samu haka nan ba, wato zama ne dan lokacin ciyawa in ta kare a tashi, ko lokacin zafi ruwa ya kare gida mu taho nan bakin ruwa, in ruwa ya komo mu iske, to wannan ba za su yi sallar juma'a ba. Sai dai tilas ne su yi sallah tare da limami. Kun fahimta ko? Kada kowa ya yi sallah abin nan. Ina fatar abin nan jam'iyyar nan da ake ce ma Miyetti Allah su yi ƙoƙarin karantar da abin nan Fulani. Abin nan don ga littattafai sun yawa, kuma karantar da abin nan Fulani abu ne mai sauƙi domin mutane ne masu basira. To ثم أردف تعالى الكلام, sannan Ubangiji ya taho da magana bima yajri majra tasliyati, wato ga abin da zai zo don hankurtarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya bayyana abin nan ayyuka na abin nan rabuwar kafirai kuma da abubuwa har abin da ya shafi hajji, da cewa wato kowane aiki na ibada wato mutum wato girmama shi. Kada ka ga kamar yanke wani abu ne shi kenan baya da wani muhimmanci, ko menene Allah yake a yi a ba shi muhimmanci. To sannan ya tawo da abin da ke gudana abin da don hankurtar da Annabi sallallahu alaihi wasallama fi sabri ala, kuma da ba shi hankuri ala ma huwa alaihi min aziyati, da abin da yake yana akan sana cutarwar da ake masa, wa aziyatul mu'minina, kuma da cutar da mu'minai bi takdhib wa gairi, na karyatawa da ake musu ko wani sa. Fa qala ya ce, wa in yukadzibuka, in ya zan mutanen ka sun ka karyata ka ya Muhammadu, fasbir, yi hankuri. Wa qad kazzaba qablahum qaumun Nuh, mutanen Nuhu sun karyata gabanin, sun karyata annabin su gabanin ka, saboda haka kai koyi da abin nan, kai koyi da Nuhu da ya hankuri. Wa Ad kuma, wato Adawa su ma sun karyata annabin su Hud, Samudawa su ma sun karyata annabin Salih, duk sun kai hankuri, kai ma kai koyi da su. Wa qaum Ibrahim wa qaum Lut, haka nan mutanen Ibrahim sun karyata Ibrahim, haka nan mutanen Lut sun karyata Lut, duka sun kai hankuri. Saboda haka gare ka ba farau ba, kai koyi da annabawan da gabata. Fasbir wa ashabul Madyana. To wa ashabu Madyana, haka nan kuma mutanen Madyana su ma wato sun karyata annabin su Shu'aib alaihi salam. Wa kuzziba Musa, an karyata Musa, kazzabahu al-Qibt, Qibtawa sun ka karyata shi, ba mutanen sa ba ne. La qaumuhu, ba mutanen sa ba ne, banu Isra'ila, su ma banu Isra'ila sun yi abin da sun karyata shi. Bal kazzaba haula rusul, waɗannan sun karyata manzannin su. Falaka qudwatun bihim, kana da abin koyi da waɗannan annabawa. Mutanen ka sun yi kama da mutanen su. Fa amlatil kafirin, bayan haka nan Allah ya ce sai ni jinkiri ga waɗanda sun ka kafirta, ai amhaltu, ni musu jinkiri ta'khiril iqabi lahum, ban yi musu gaggawa azaba ba. Thumma akhadhtuhum, sannan daga baya ni kama su bil azabi, da azaba. Fa kaifa kana nakir, yaya musu na ga ƙaryatawa annabawa yake? Yana da zafi ko bai da zafi? Ina yin azaba ko ban yin azaba? To abin nan kenan yana nan sai zai auku, yi hankuri.
Ai huwa waqi'un mawqahu, zai auku inda kamar yadda ya dace. Ci gaba. To wa ka'ayyin min qaryatin, da yawa wato gari, wato ko mutanen gari, wa hiya zalimatun, ita alƙaryar tana mai zalunci, wato domin abin mutanen su sun yi kafirci, wato kenan sun walakanta ayoyin Ubangiji, sun walakanta hukunce hukuncen Ubangiji, ba su girmama ba. Fa hiya khawiyatun, wato sai wato garin sai ta komo ta faɗi ala urushiha, bisa ga gadajenta. Asalin arshu gado, ko kuma wato inabi, gonan inabi ana yi mai gado don shi ya zo a kai. Kun ga wato idan an ka fara shi, wato kamar an birkice ya fada abin nan. To da yawa wato abin nan gari wanda yake ya karyata annaba, bai girmama ayoyin Ubangiji ba, bai girmama hukunce hukuncen Ubangiji ba, Ubangiji ya halaka ta, ya birkice gadon ta faɗi. Wa birin mu'attalatin, kuma da yawa rijiya wanda yake an barta ba kowa, mutanen sun gudu sun barta, ko an halaka su an barta. Wa qasarin mashi, da yawa kuma babban gida na sarauta wanda yake an ƙarfafa ginin sa maɗaukaki, mutanen sun mutu an bar shi kango ba kowa, ya koma museum, ya zan wurin abin nan, ya zan gidan tarihi, saboda abin nan mutane sun karyata.